Su ma, amin, su ma ayoyi ne da suke nuna kaɗaitakar Ubangiji. Dalilai ne na halittun sammai, dalilai kuma na irin halittu na ƙasa. Duk jan hankali ne ga bawa da ya san mahaliccinsa. Jan hankali ne ga ɗan adam ya san wa ya kamata ya fifita, wa ya kamata ya kaɗaita a wajen ibada, wa ya kamata ya ji tsoro, wa ya kamata ya gabatar da haƙoƙinsa kan haƙoƙin kowa, kuma wane ne ya masa ni'ima wanda wani makaluki ba zai yi maka wani ni'ima ba. Saboda ka so shi, ka bi shi, ka ji tsoronsa, ka girmama shi sama da kowa, kuma kar ka haɗa shi da kowa. Allah ce alam tara, ba kai duba ba ne ba ya kai mai jin alƙur'ani? Wannan tambaya ce dan tabbatarwa. Ma'ana alam tara ba kai duba, ai ma'ana ai ka gani. Wannan a ru'ya basariya ce. Alam tara, ba gani ba, ai ka gani. Ka gani dan adam, anna Allah anzala minas sama'i ma'a. Ka gani cewa hakika Allah ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Allah kuma sai ya fitar da ‘ya'yan itatuwa. Fa akhrajna, Allah sai muka fitar da thamaratin, ‘ya'yan itatuwa, mukhtalifan alwanuha, wanda launukansu daban-daban suke, bihi, da wannan ruwan shi kadai. Ma'ana ruwan da aka yi wa mangwaro shi aka yi wa kankana, ruwan da aka shayar da kankana shi aka shayar da goruba, wanda shi kuma aka shayar da masara da shinkafa, duk shi ne. Allah ya ce muka fitar da 'ya'yan itatuwa, ma'ana mabambanta laununa, kuma da wannan ruwan shi kaɗai. Kuma kowanne ka ɗauka, in ka ɗauki wani 'ya'yan itace guda ɗaya, shi kaɗai launi daban-daban ne. Ka ɗauki shinkafa daban-daban, ka ɗauki masara daban-daban, ka ɗauki gero daban-daban, ka ɗauki mangoro daban-daban, ka ɗau abarba daban-daban, haka kowanne daban-daban yake. Mukhtalifan alwanu. Shi sa kuma abun mamaki kuma bayan daban-daban ɗin kuma shine Allah ya tashi kuma ya bambanta dukkanin zaƙin su. Kamar yadda ya faɗa mana a cikin suratul Ra'd ko wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwani yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'd fil ukul. Allah ya ce a fil ardi, a doron ƙasa, qita'un mutajawiratun, akwai yanki yanki na ƙasa, mutajawiratun, masu maƙwabtaka da juna. Ma'ana za ka samu gashi wannan ƙasa ce a jikin ƙasa ce kusa da kusa. Wajen natun, da kuma gonakai, wa'anda min a'anabi, za ka samu na inabai, wa zuru'in, da shuke-shuke kala-kala, wa nakhalin, da dabinai, sunwanin wa gairu sunwanin, gashi nan masu tushiya da marasa tushiya, duk ga sanan tsirra. Allah ce mu a sunwani wa sunwani yusqa bi ma'in wahid, dukkanin su ana shayar da su da ruwa guda ɗaya. Bima'in, amma da Allah shi duk da haka kuma wani sai muka nuna wani ikon mu, wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, muka fifita wani nau'i na 'ya'yan itatuwan nan akan wasu wajen ɗanɗano. Kaga cewa wannan mangwaron ya fi wannan mangwaron zaki, kuma gona ɗaya ce, kuma ruwa ɗaya ne shayar da su. Allah ce shi kansa ne su muke nuna ikon mu. Eh, ga kankanan nan, wata kankanan mai yashi ko ga sanan mai yashi jawur, wani magana kuma ga sanan fara-fara ba zaki sosai, kuma ga shi kuma a gona ɗaya, kuma ruwa ɗaya. Eh, ka gani wata ma Allah ya gama ta zama mai dace, ta sha kuma ruwa. To Allah ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'd fil ukul. Ala ga inna fi zalika la aya, shi ma akwai ayoyi. Shine mukhtalifan alwanuha. Sai Allah ya ce wa min aljibali, haka nan daga cikin duwar wasu, judadu. Allah shi muka samar da hanyoyi, akwai hanyoyi mun sa daga duwar wasu jikin muka samar da hanyoyi. Bidun, wasu an za a gan su farare saboda launin me? Saboda Shi wannan duwar wasu. Wa humurun, wasu hanyoyin mutane wasu kuma jajaye. Allah ce mukhtalifun alwanuha, shi ma mabambantan launuka, hanyoyin mabambantan launuka. Wa garabi usul, wasu ma hanyoyin za ka same su baƙaƙe ƙirin a bisa launin ita wannan ƙasa, launin shi wannan dutse. A dutse sai ga nan a nan hanyar fara, irin za ga shi ne irin wanda ake yin suminti ko za ga ni fara, wata kuma ganta kuma ja, wata kuma ganta ƙasa kuma baƙa. Allah shi duk wannan iko mu ne wannan. Wa garabi usul, duk shi ma iko ne na nuna kudurar Ubangiji da ya samar da su launuka daban-daban. Ma'ana bayan ya samar da su ƙasa ɗin, kuma yana da ikon ya yi musu launi daban-daban saboda gwaninta ta Rabbul Izzati. Allah shi duk muka yi musu wannan, duk muka yi wannan. Allah shi kai wa minan nasi, ƙololuwa kenan ko? Daga akwai daga mutane ma, wadda wabi daga dabbobi irin su dabbobin daji da sauran dabbobi, wani an'ami da dabbobin jin daɗi irin su raƙumi, saniya, rago, tinkiya, akuya. To daga kaza mukhtalifun alwanu, su ma mabambanta launuka, kazalik kamar yadda 'ya'yan itatuwan nan suke mabambanta, muka yi su mabambanta, mutane ma mun yi su mabambanta, dabbobi ma mun yi su mabambanta, dabbobin jin daɗi ma mun yi su mabambanta, duk mun yi su mabambanta. Za ka samu a cikin mutane wani ja, wani fari, wani baki. Allah shi haka duk muka yi. Kamar ayat da Allah yake cewa wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil alamin. Wata waya lil alamin. Wa min ayatihi, ina daga cikin ayoyin nuna kudurar Ubangiji, khalqu samawati wal ardi, halittar samai da ƙasai, wa ikhtilafu alsinatikum, da bambancin harasan harshen ku, wanda gina shi bambancin harshen. Kaga wannan mutum ne, wannan ma mutum ne, amma wannan in yi zance harshen da yake magana da shi daban, wannan ma daban. Allah da iko. An ce a Najeriya ma harshe ne muke da shi, wani an ce wajen 500 ko? A duniya ne an ce akwai harshe, Shingidi yake cewa akwai harasa a duniya kamar guda 2000, amma wani mai bincike ya ce ai ya fi haka, ya ce ya fi haka, amma manya-manyan harasa ma guda 2000 ne. Allah ka ya halicci mutane, ga shi mutum ne, shi ma mutum ne. Sai wanda suka je aikin hajji za su ga wannan. Kaga abokinka ya tsaya, ana so a yi hira babu, ko sai a dinga nuni. Eh, saɓanin harasa daban-daban. Allah ya ce waqti lafu alsinatikum wa alwanikum, da kuma launin nan naku, ga sunan kowa daban-daban. Wani akwai wani Muhammad Yunus, mutumin Jos ne. Wata rana ina zaune ke ba mu labari a nan masallacin manzon Allah a lokacin aikin hajji. Wasu sun taho, fari ne shi, ina san bai taɓa ganin baki ba. Sai ina shigowa masallacin nan kawai sai ya ga ina an soke su daga mota. Ina shigowa masallacin kawai sai ga Muhammad Ahlus Sunna. Dama ga shi kansa kuma dai yayi ina kamar kudaje ko ya cire hularsa. Ko sai kalle shi. Sai suna kusa da shi haka. Ina ga kawai haka. Sai ko sai kada kai. Ga kuma ta halitta a nan. Shi ma sai gane shi ke kallo. Sai salamu alaikum. Shi wa alaikum. Ina suna gaisawa kawai sai ya kai jikinsa. Sai ga ba kowa ciki. Can suka ji ko sai taɓa gashinsa kuma. Ko sai kada kai mana ka zo ta halitta kuma. Eh, wannan Allah ke. Allah to gana Allah ce duk to kana karanta Alqur'ani duk ka san wannan. Shi yasa wanda ya karanta Alqur'ani waye ne. Iya san wannan. Ba zai damu ba. Bai damu ba. Mun taɓa haɗuwa irin wannan ne ya same ni a Saudiya a aikin haji. Akwai abubuwa guda uku da ba zan manta da su ba. Abu na farko, wata rana ni ma ni da wani abokina Dr. Musa Salis muka bata Amina. Amma ba mu damu ba, mun san cewa za mu iya samun hanya.
Tambaya, amma mun rasa ina za mu to mu ta yawo har mu samu hanya. To a yawon nan ne muka yi ta muna tafiya, kawai sai ga mutumin Senegal. Tana ganin mu sai ta tashi da sauri ta daga roƙon Allah, saboda mai ashe ta bata ne wajen kwanan ta biyu ta bata, amma baƙin mutum ba ta gani ba. Tana ganin mu ta gode Allah. Muka yi mata magana, ce mana yaranta, muka yi mata larabci babu, muka yi mata yaran Hausa babu, muka yi mata turanci babu, ita kuma ta mana yaranta. Muka yi mu abin da so faɗa mata, mu ma mata muka yi, ba mu san inda za mu yi mu je gun 'yan Afirka ba, amma domin kar ta bi mu, mun shiga nan ta ga mun dawo, mun shiga nan ke mana zargin cewa me yasa muke canja hanyoyi. Tuna mu a haka muke da mu ko tambaya ba mai ba, ko mu tambayi 'yan sanda, a mu tambayi kowa ba. Mu muna ganin kan cewa me in ma dare ya mana sai mu kwana a nan, mun san yadda za mu yi aikin hajji mu, sai ma mu kwana mai mina ma a nan, mun damu ba, ita ba za mu ga gida ba. To amma samun ta sai hankalin mu ya tashi. To da za mu yi mata yaran mu, kuma an muka mata bako sai ta fashe, sai ta riƙe mu, ta fashe da kuka. Sai Allah da iko, yaran ta kasa fahimtar mu. Haka sai mu ce, na ce da sau ta gare ta dawo. Muna zuwa sai mu samu irin aska, irin masu yawo da motoci, sai muka yi masa bayani, muka ce wannan ya Afirka ce, amma ka ga mu baƙaƙe ko ya ce, ya ce yaran mu daban-daban. Shi kan sai mamaki. Na ce ba ma jin yaranta, ba ta jin yaran mu, kuma ba ta jin larabci. Abinda yaranta kawai take ji mu, amma mun gano yan Senegal ce saboda shaidar hannunta, yan ƙasar Senegal. Ya ce amma mun kasa gane wurin da yan Afirka suke. To amma tun da ku taru mutane sai ce to shi ba komai. Sai muka miƙa ta muka tafi. Da muka miƙa ta ce ta shiga mota, sai kalle mu ta kaɗa kai. Na za mu ke cewa ko wa'ina azzalumai ne. To ya za mu da ita? Ba mu da yaren da za da ko mun kawo ki gun wanda su za su iya kai ki har gurin iyali. Amma ta ko ta kalle mu haka, ta yi yaren ta, ta yi faɗa, ta yi faɗa. Wato to Allah ka samu ne ba da ke da ta muje, Allah ka samu ne ba. To mu irin wannan yare daban-daban kenan. Na kuma ku labarin a yan Indiya, mutanen Indiya tsofaffi suka shigo can kusa da Maka, suka shigo wajen Maka. Tsofaffi guda biyu, ɗayan ya yi min indiyanci, ce shi ba na ganewa ne, sai mun haka, sai zauna, sai mun dalla-dalla, harafi bayan harafi, kaza kaza, sai shi ban gane ba. Ya gane kawai sai ya fushi, sai ya kira ɗansa, sai ya masa faɗa, ya faɗa. Shi ma can suka wanda faɗa, faɗa sosai. Wato malaman da mutunci. Kuma na ƙarya nake ci bana jin indiyanci. To shi a ƙauye su ko bai taɓa ganin ba jin indiyanci ba. Kawai ni dai abin da muka fahimta su suka dinga wannan faɗan, suna abin nan kuma har da irin hantara da sauransu. Kawai abin da sa kan cewa kawai shine ba ka da kirki, to ka ma me suke nema. To lamarin Allah kenan ma. Amma in ka san Alkur'ani aka ce da kai a mukhtalifan alwanuhu, a khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. In ka wani bai san yaran ka ba, ka riga ka sani. Eh, to shi ne Allah yake cewa su ma mutane ɗin nan mukhtalifun alwanu kazalik. Duk wannan kuma Allah yana nuna, yana ƙirga mana ayoyinsa ne da yadda za mu san shi. Sai shi inna ma yakhsha, ala shi inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, cewa dai malamai kadai su suke jin tsoron Allah da cikin bayansa. Saboda me? Saboda su suka san Allah. Sai ka san abu za ka ƙaunace shi, sai ka san abu za ka tsorace shi, sai ka san eh wannan ya cancanta a ji tsoronsa, eh wannan ya cancanta a so shi, eh wannan ya cancanta a ƙaunace shi, sai ka san shi. Amma idan ba ka san shi ba, ya za ka yi tsoronsa? Shi yasa gwargwadon sanin bawa ga Allah, gwargwadon tsoron Allah. Shi yasa manzon Allah ya kowa sanin Allah, ya kowa tsoron Allah. Gwargwadon sanin ka ga Allah, gwargwadon tsoron ka ga Allah.
Wanda kuma ya san Allah, to wannan malami ne. Wannan malami ne. Kuma a cikin ayar da Allah ya ce hakika malamai su suka tsoron Allah domin su suka san Allah, to nan akwai girma ga malamai. Ko kana son su ko ba ka son su. Allah da kansa ya ce wanda suke tsoro na su ne malamai. Wannan yana kan cewa suna da me? Suna da daraja kuma suna da girma a wajen Allah. Saka Allah ya ce malamai. Kamar yadda wata ake cewa shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, ya ce malamai ma sun shaida. Shaida uku, Allah ya hada shaida da shaidar malamai. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kuma hadisi da dama manzon Allah ya nuna mana ƙarshen zamani, lokacin zamani zai lalace, Allah zai ɗauke malamai. In ya ɗauke malamai, al'amura za su lalace a duniya. Ashe malamai suna da girma kenan. Kuma me yasa suke da wannan girma? Su suke ɗauke da sanin Allah, su suke ɗauke da shari'ar Allah. Idan ba sa nan, to ba za a san Allah ba. Ba za a san Allah ba, ba za a san shari'ar Allah ba. Ashe suna da girma. To idan suna da girma, an kana da hankali ka girmama su, ka mutunta su. Idan wani malami ya bata maka rai, to wani ne ba shi ya bata maka. Amma kai kuɗin goro ka ce sai mun maganin malaman nan, to Allah ko zai maganin ka wallahi. Allah ko zai maganin ka. Saboda mai asan da kake cewa malaman nan, akwai wanda a cikin su wanda ke bawan Allah ne. Akwai wanda in an taɓa shi Allah baya bari. A cikin, saboda mai waliyan Allah a cikin su suke, salihan bayan Allah a cikin su suke, wanda Allah yake cewa man adani waliyan a cikin su suke. Su ne ba ma'asumai ne kamar, ba ma'asumai ba ne ba kamar annabawa. To amma Allah ya ce su suka fi tsoron. Saboda a cikin su ko da wasu ba su da kirki, to wasu suna da kirki. A san da kai kuɗin kace malamai ko kuma ka ɗabi'a ka shine ka ci mutuncin malamai, ko ka ɗora mutane a kan ƙin malamai, to akwai hatsari ga rayuwar bawan Allah. Akwai hatsari sosai ba ƙarami ba. Domin za ka taɓo waɗanda da su Allah yake taƙama, za ka taɓo waɗanda da su Allah ya riƙe shari'arsa. Ko a kan Alƙur'ani mai Allah ya ce, inda yake cewa da bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm. Alqur'ani ayoyi ne bayyanannu da muka taskace su a zakatun wanda muka ba ilimi. To zuciyar da Allah ya ce ya ajiye zancensa, ya ajiye shari'arsa, ka san ba zuciyar banza ba ce ba wannan. To saboda haka abin da ke gare ka shine ka girmama su. Shi sa malami ke cewa luhumul ulama masmuma, wato naman malamai dafi ne da shi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya ce inna Allah azizun ghafur. Hakika Allah mabuwayi ne, ghafurun, kuma mai yawan gafara ne. Aya ta gaba sai kuma Allah ya faɗa mana sufofin wasu bayan Allah. Musamman ma tunda an yi maganar malamai, to sai ga kuma sufofi irin da su ne kuma ake samun bawa yake zama wato malami. Innal ladina yatluna kitaballah. Hakika waɗanda suke karanta littafin Allah. Wa aqamus salat, suka tsaye da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga abin da muka azurta musu, sirran wa alaniya, suna cewa a asirce, suna cewa a bayyane. To masu wannan yarjuna tijarata, lalle waɗannan suna ƙaunar wani ciniki tsakaninsu da Rabbul Izzat, suna ƙaunar wani ciniki lan tabur, wanda yake babu taskaro a cikinsa, ba faɗuwa a cikinsa. Ciniki ne wanda yake ba faɗuwa. Yadda suke karanta littafin Allah, suke tsaye da sallah, suke ciyarwa daga dukiyar da Allah ya ba su, to waɗannan tabbas suna da wani kasuwanci mai riba tsakaninsu da mahaliccinsu, wanda ba a samun faɗuwa a cikinsa. Allah ce liyuwaffiyahum ujurahum, domin Allah ya saka musu da Ladadakin su wa yaziduhum min fadli, kuma Allah zai ƙara musu akan falalar daga falalarsa. Ma'ana abinda suka yi suka cancanci a ba su lada, Allah sai ya ƙara musu. Kuma da shi Allah karimi ne. Ko kuma wa yaziduhum min fadli, yana ganin cewa shine Allah zai ƙara musu bayan ya ba su aljanna, kuma Allah ya azurta su daga nan zatin Allah. Innahu ghafurun shakur. Hakika Allah mai gafara ne, shakurun kuma wato mai godiya ne, wato gafurun mai gafara ne ga bayi, kuma mai godiya ne a bisa ibadar nan tasu da da'an nan tasu. Subhanakallahumma wa bihamdika.